Saurayin ƙawata story time. Ƙawata wacce muka taso unguwa ɗaya, ko da yake ce ba yarinta muka yi tare ba, amma mun zo mun taso unguwa ɗaya, kuma mun zo mun ƙarasa makaranta tare. Wata rana muna zaune ne ta ce da ni tana so in gwada mata saurayinta sabida tana tunanin yana bibiyan mata. Haka kuwa ni ban ƙi ba, amma kuma na bata shawaran bai kamata ta gwada shi ba saboda hakan zai sa zargi ya shiga tsakaninsu. Ta nuna min abin da take so kenan, ni kuma a lokacin gaskiya babu abin da bazan iya ma ƙawata ba domin farin cikinta. Haka yasa na amshi numban shi, ni kuma ina da sabon namba dama, na yi mishi magana. Na canza muryata, na canza komai. Sannan na yi amfani da hoton wata don ya riga da ya sani, na yi mishi magana. Na nuna mishi na gan shi ne kuma ina son shi, don Allah ina son ya bani dama. Da farko dai ya so ya nuna taurin kai, daga baya ya zo ya amince mu fara soyayya a yanar gizo. Wato ta WhatsApp kenan. A rana zai kira ni mu ini muna soyayya muna magana. Da farko na sanarwa ƙawata abubuwan da yake faruwa, kuma na nuna mata ga yanda muka yi tun farko. Har yanda ya so ya ƙi amincewa na nuna mata, amma daga baya da ya amince ma na nuna mata. Haka dai na yi ta gwada shi, daga nan ita kuma ta fara bashi attitude. Daga attitude ɗin nan da ta fara bashi, ita bata san kuskure ta yi ba domin ya fara dawowa da attention ɗin shi a kaina. Har yanzu samun hoton wata nake yi na tura mishi, bai san ko ni ɗin ce nake chatting da shi ba. A haka ne ya fara nunawa yana so mu haɗu, don shi ɗin ba a garin yake ba. Amma duk lokacin da zai zo, tare da ƙawana muke haɗuwa da shi a gidansu a yi mishi tarba mai kyau. Da ya fara nuna min yana so mu haɗu, na faɗa wa ƙawata ga abin da ake ciki. Ta ce to gaskiya gwajin nan ya isa haka, akan na yi blocking ɗin shi na daina kula shi. Ni kuma a wannan lokacin gaskiya na fara jin ina son shi saboda gaskiya yanda yake bani kulawa da komai. Abin yana bani sha'awa kuma ina jin daɗin hakan. Don a lokacin da ma ta bani in gwada shi nan, gaskiya bana da wani takamaiman saurayi ni ɗin a wannan lokacin. Haka muka ci gaba da yi dai. Ta yi ta yi na yi blocking ɗinsa, ni dai ban yi blocking ɗinsa ba. Da farko na nuna mata na yi blocking ɗinsa, daga baya na nuna mata gaskiya ban yi blocking ɗinsa ba. Ta tambaye ni meye dalili na, ban ɓoye mata komai ba saboda tsakaninmu babu ɓoye-ɓoye. Na faɗa mata a gaskiya yanzu na fara jin saurayinta. Ai kuwa ƙawata ta ce bata san zancen ba. A lallai lallai sai dai na rabu da shi. Haka muka yi ta jani in jaka da ita, amma kuma daga baya dai ta haƙura. Dalilin wannan soyayya da saurayinta, ko in ce gwajin saurayinta, har muka rabu. Shi kuma saurayinta ya matsa min yana so mu haɗu, ni kuma babu yanda za a yi in haɗu da shi. Ba hotona ba ne na tura masa da farko. Yanzu na rasa yanda zan yi, ga ƙawata aminiyata ta daina kula ni, ta daina magana da ni. Ko in ce har 'yan gidansu ma ta faɗa musu, domin 'yan gidansu ma idan na gansu gaskiya in na musu magana ba sa amsa. Iyayenta ne kawai suke kan sakin min fuska har yanzu, amma sauran 'yan uwanta gaskiya suna min ɗaukan maciya amana ne. A wancan ɓangaren kuma saurayinta yana nan yana takura min yana so mu haɗu. Ni dai na kamu da soyayyan shi, amma babu yanda za a yi na bayyana mishi kaina cewa ga ni ni ɗin ni ce. Sannan kuma bana so na rabu da shi domin na san idan ya san da cewa ni ɗin ce zai iya rabuwa da ni. Amma kuma gaskiya ban san yanda zan yi ba, don Allah ku bani shawara. Shin na rabu da shi, na yi blocking ɗin shi, na fita harkar shi kamar yadda aminiyata ta buƙata, tunda dai dama ba hotona ba ne na yi amfani da shi, na rufe zancen shiru, ko kuma na bayyana mishi cewa ai ni ɗin ce tun farko, ko kuma yaya? Amma ina tsoron kar na bayyana mishi ni ɗin ce kuma ya ji baya so na, tunda ba hotona ba ne na yi mishi amfani da shi tun farko. Yanzu haka yana kan fushi da ni saboda na ƙi yarda mu haɗu da shi. Amma a zaman da muka yi na wasu watanni ɗin nan, a gaskiya na ji daɗin soyayya da shi, don kyaututtuka kam har na gaji da shan shi na kuɗaɗe wanda yake tura min. Don Allah ku bani shawara, na nuna mishi ni ɗin ce dama ƙarya muka mishi, ko kuma yaya? Na yi blocking ɗin shi kamar yadda aminiyata ta buƙata domin mu koma mu ci gaba da amintakan mu. Zan kasance a comment, don Allah kar ku zage ni. To jama'a, ku faɗi alkhairi ko ku yi shiru. Idan ka san ba alkhairi za ka faɗa ba, ka riƙe opinion ɗinka. Idan kina da labari ko kana da labari, za ka iya rubuto min shi a DM ɗina na Instagram mai suna beautyboss280, ko ka yi min magana a Facebook ɗina mai suna Fatima Yahaya. Kar ku manta ku yi subscribing akan YouTube channel ɗina.
Na TikTok domin samun labarai na. Na gode, Allah ya sa mu dace. Ka faɗi alkhairi ko ka yi shiru. To ke baiwar Allah, bari in fara baki nawa shawarar maybe kafin nan wasu su baki shawara. Da farko dai dama na riga da na faɗa miki wannan magana a jiya. Ina ganin zai fi miki alkhairi ki rabu da shi, ki yi blocking ɗin shi, ki cire shi a ranki than ki ta ɓata wa kanki lokaci. Domin da farko dai kin riga da kin yi ƙarya da cewa ba hoton ki ba ne. So instead of ki yi 2-0 ki rasa aminiyanki sannan ki rasa saurayin da kike so, gwara ki blocking ɗin shi, ki haƙura da shi, ku ci gaba da amintakan ku. In ya so dukan ku Allah ya kawo muku nagari. Allah ya sa mu dace.